Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ayarin malaman addinin Musulunci da ke shiga tsakani a rikicin Jamhuriyar Nijar da su koma wajen shugabannin mulkin sojan ƙasar domin samo wani ƙwaƙƙwaran alkawari. Bayan wani taron sirri da malaman, jagoran tafiyar Ustaz Abdullahi Bala Lau ya ce Tinubu na neman kaucewa amfani da ƙarfi domin warware rikicin, kuma an tabbatar da cewa an mayar da tare da tabbatar da cewa an mayar da Nijar ɗin akan turbar mulkin demokuraɗiyya. Ya ce Tinubu ya karɓi shawarwarinsu na kaucewa yin amfani da ƙarfin soji wajen kawo ƙarshen duk wata takaddama, musamman ma a tsakanin makwabta da manyan ƙawaye na tsawon lokaci. A ranar Laraba ne dai malaman addinin Musulunci suka koma Nijar a karo na biyu, inda suka gana da Shugaba Abdurrahmani Tiani da Prime Minister Ali Lamine Zeine kafin su dawo Abuja domin yi wa Shugaba Tinubu bayani akan matsayar da aka cimma. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan NAN ya ruwaito Sheikh Abdullahi Bala Lau yana cewa wannan ce ta sa ya soke ko kuma ya sake cewa mu koma Nijar domin ci gaba da tattaunawa a ƙoƙarin ganin an mayar da ƙasar akan tsarin dimokuraɗiyya. Ya kuma umarce mu da mu sake tunawa shugabannin mulkin sojin Nijar cewa akwai fa shawarar da ECOWAS ta yanke game da juyin mulkin. A cewarsa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a shiga tsakanin da malaman ke yi, abin da ya sa har shugabannin mulkin sojin suka karɓi masu shiga tsakanin na ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar. Shehin malamin ya ce za su koma Nijar ne domin ci gaba da tattaunawa da nufin kawo fahimtar juna, don kuwa sun fahimci cewa jazaman yaƙi ya kasance zaɓi na ƙarshe.
Ai kamar da na faɗa, mun je mun dawo lafiya, mun ba wa shugaban ƙasa rahoton mu, kuma shugaban ƙasa ya karɓa, ya yaba mana, ya mana addu'a, mu ma mun mishi addu'a, kuma ya ce ƙofar mu ita ce ƙofar da ta saura domin a warware wannan takaddama. Shi kansa ya yi murna da ƙofar da muka ɗauka, domin duk wanda ya ƙi sauraron malamai da karantarwa to ƙarshe zai yi nadama. Wannan shine kalmar shugaban ƙasa. Ya ce don haka ya saurare mu, amma su ma mu ƙara komawa mu jawo hankalinsu a samu yadda za a tattauna. Ba muna nufin mu ne wanda za mu ka tattaunawa akan abin da ya shafi diplomasiya ba. A'a, mu samar da hanyar dukkan ɓangarori biyu suna sauraron mu kuma suna girmama mu. Su mutanen Nijar suna sauraron mu da gwamnatin su, Najeriya ma tana sauraron mu da gwamnatin ta. Don haka yaya za a samu yadda za a tattauna da ECOWAS da su don a zauna lafiya? Kuma ƙofar alhamdulillahi mun ga ta buɗe, kuma ana sauraron kowane ɓangare na sauraro. Don haka har yanzu in Allah ya yarda muna da yaƙini za a samu sauƙi, za a yi nasara insha Allah.
Ɓangaren ne a ji wannan, kuma idan aka tattara waɗannan bayanai ko kuma aka je aka yi wannan kai komo domin a ƙarshe a samu wata matsaya.
Gwamnatin Najeriya na hango haske?
Akwai haske mana, tunda dai ka san ita magana inda ana yin ta ana tunanin samun nasara, duk da dai cewa babu, kamar yadda shi shugaban ƙasa a koyaushe yake faɗa, duka hanyoyi a buɗe suke domin a ga cewa an samu warware wannan matsala.
To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kiran da a gaggauta kawo ƙarshen rashin jituwa da ke tsakanin ƙasar nan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ya shafi jigilar jirage da bayar da biza a tsakanin ƙasashen biyu. Tinubu ya yi wannan kira ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin jakadan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Najeriya, Ambasada Salim Sa'id Al-Shamsi, a fadarsa da ke Abuja. A shekarar da ta gabata ne Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya bayan da kamfanin jiragen sama na Emirates ya dakatar da jigila zuwa Najeriya saboda hana shi wasu haƙƙoƙinsa saboda wasu ƙa'idoji na kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Kamfanin ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bayan duk wani yunƙuri da ya yi na warware matsalar da hukumomin Najeriya ta hanyar lalama sun ci tura. Shugaba Tinubu ya ce ya kamata a gaggauta warware matsalar, yana mai cewa a shirye yake shiga tsakani shi da kansa domin kawo ƙarshen wannan matsala. Sabon ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya haramta tallace-tallace a titunan birnin, yana mai cewa masu tallar da suka hada da masu sayar da masara na taka rawa wajen taɓarɓarewar tsaro da kuma aikata miyagun laifuffuka a birnin. Wike ya bayyana haka ne kai tsaye a yayin da yake jawabi ga tawagar shugabannin jami'an da ke kula da al'amuran babban birnin da kuma bunƙasa shi.
Wike, wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne, ya buƙaci jagororin da su riƙa aiwatar da abin da ya dace. Ministan ya ƙara da cewa masu sayar da masara na zubar da totuwarta a ko'ina, kuma hakan ne yake haddasa matsalar tsaro. Haka kuma ya ce miyagu na zuwa sayen masara kuma suna amfani da damar wajen yin leƙen asiri tare da bayar da bayanai ga wasu miyagun. Ya ƙara da cewa dole ne mu share masu talla daga kan titunan Abuja, a cewarsa. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana jin daɗinta da ci gaba da aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna wanda ya wuce zuwa Zaria, inda ta yi kira ga ma'aikatar ayyuka ta tarayya da ta gaggauta kammala aikin domin inganta harkokin tsaro da ababen hawa da ke zirga-zirga a kan hanyar. Mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ita ce ta yi wannan kira a ranar Alhamis, a yayin wata ziyarar ban girma da ministan ayyuka Mr. Nweze David Umahi ya kai zuwa gidan gwamnatin jihar ta Kaduna na Sir Kashim Ibrahim House. Mataimakiyar gwamnan ta roƙi ministan da cewa gwamnati da al'ummar jihar Kaduna suna fata a ziyarar da zai sake kawo wa jihar domin duba ayyukan karo na biyu za a tabbatar an kammala aikin babban titin gabashin birnin jihar ko kuma Eastern Bypass, wanda aka fara aikin tun a shekarar 2002, aka sake sabunta kwantiraginsa a shekarar 2017, wanda ake sa ran kammalawa a shekarar 2021. Tun da fari ministan ya bayyana cewa sun zo Kaduna ne akan umarnin da shugaban ƙasa ya ba su na yin rangadi a dukkanin shiyoyin jihar na Majalisar Dattawa domin duba halin da ayyukan hanyoyin jihar ke ciki. Umahi ya kuma jaddada cewa zuwansa Kaduna shaida ce da ke nuni da irin mahimmancin da Shugaba Tinubu ya baiwa jihar ta Kaduna. Rundunar Sojin Najeriya ta binne gawawwakin dakarunta 20 da 'yan bindiga suka kashe a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a jihar Niger. A makon da ya gabata sojojin suka ce dakarunsu 36 aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu a kan hanyar Zungeru zuwa Tegina, sannan kuma da faɗuwar wani jirgin saman yaƙi a yankin Chukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar ta Niger. Rahotanni sun ce jana'izar ta samu halartar ministocin tsaron ƙasar nan guda biyu, Muhammadu Badaru Abubakar da Bello Matawalle, tare da babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa. Sauran manyan baƙin da suka halarci jana'izar sun haɗar da babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja da babban hafsan sojin ruwa na ƙasar nan da sauran iyalan gwarazan dakarun da suka mutu. A nan kuma 'yan ƙungiyar ISWAP masu tsatstsauran ra'ayi sun sace aƙalla mata 42 a wani hari da suka kai a jihar Borno, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press a ranar Laraba. 'Yan ta'addan sun farwa matan ne a sa'ilin da suke tara itace a gundumar Jere ta jihar ta Borno, cibiyar ta'addancin da aka shafe tsawon shekaru 14 ana gwabzawa da ƙungiyar Boko Haram, kamar yadda wani jami'in tsaro na ƙungiyar tsaron sa-kai a yankin da ya bayyana sunansa a matsayin Abba ya ce. Haka zalika, mazauna yankin sun ce waɗanda harin ya ritsa da su sun fito ne daga sansanin 'yan gudun hijira da ke gundumar Mafa, kuma suna sayar da itacen ne domin samun kuɗin shiga, a yayin da matsalar tattalin arziki a ƙasar nan ke ƙara tsananta a ƙarƙashin sabuwar shugaban wato sabuwar sabon shugaban ƙasa. Kacalla Madugu, mai magana da yawun gwamnati a gundumar, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata, amma sai da yammacin Laraba aka samu labarin. Madugu ya ce, "Mun samu labarin ne a jiya cewa an sace mata 46, amma huɗu ne kawai aka bari suka koma gida a yayin da aka ci gaba da tsare 42." Ya kuma ce 'yan ta'addar sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa naira 50,000 ga kowace mace. Ko da shike mazauna yankin na tattaunawa akan a rage musu kuɗaɗen da za a biya ga matan a sake domin a saki matan. Garkuwa da mutane na baya-bayan nan da 'yan ta'adda ke yi sun faru ne a sa'o'i bayan da aka yi wa jami'an tsaro da ke kare manoma a yankin kwanton ɓauna, a cewar Abban. Bayanai na ƙara fitowa a kan dambarwar da ta tashi a shalkwatar jam'iyyar APC da ke Abuja a ranar Alhamis, Inda 'yan sandan kwantar da tarzoma suka yi cincirindo domin hana wasu 'ya'yan jam'iyyar gudanar da zanga-zanga a harabar. Wasu 'ya'yan jam'iyyar daga jihohin Edo da Bayelsa ne suka yi tururuwa zuwa shalkwatar jam'iyyar. Masu zanga-zangar dai na nuna rashin amincewa da sabbin zaɓin da jam'iyyar ta yi na shugabanni da za su maye gurbin waɗanda suka sauka. A ranar 3 ga watan Agusta ne kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya sanar da sabbin naɗe-naɗe bayan kammala wani taro a Abuja. A lokacin jam'iyyar ta sanar da naɗin Ali Dalori a matsayin wanda zai maye gurbin Sanata Abubakar Kyari, wanda ya sauka daga muƙamin mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya kuma amince da naɗin Dr. Mary Idele a matsayin shugabar mata ta jam'iyyar domin maye gurbin Dr. Betta Edu, wacce ta zama ministan jin ƙai da kawar da talauci a ƙasar nan. Waɗanda suka shaida abin da ya faru a shalkwatar jam'iyyar a ranar Alhamis dai sun ce a cikin fushi gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya shiga ofishin, kuma ko da ya fito babu wata alama da ke nuna cewa ya yi sanyi. Gwamnan jihar Kogin dai yana turjiya ne ga zaɓin da uwar jam'iyya mai mulki ta yi na naɗin Honorable Duro Meseko daga jihar Kogin a matsayin mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa a madadin Yahaya Ismail da ya nemi a naɗa. Irin wannan dambarwa a wajen naɗin shugabannin jam'iyya ba sabon lamari ba ne a Najeriya, amma wannan zai iya zama zakaran gwajin dafi ga sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma duniya za ta zira idanu domin ganin yadda zai shawo kan wannan matsala. Daga Abuja sai makwabciyar jihar Nasarawa, inda Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa ta aike da saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar da ƙaramar hukumar Lafiya akan mutuwar mutane 12 a haɗarin jirgin ruwa a kogin Kungura da ke Arikiya ta ƙaramar hukumar Lafiyar. Kakakin majalisar Ibrahim Balarabe Abdullahi, wanda ya shaida hakan a wani zaman gaggawa, ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan da suka haɗa da maza da mata. Jirgin ruwan ɗauke da mutane 19, wato jirgin ruwan da ya haɗarin yana ɗauke da mutane 19, sai dai mutum bakwai sun tsira. Ƙaramar hukumar Lafiya da sauran yankunan ƙasar nan sun shiga cikin zaman makoki. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta a ranar Alhamis sun lalata wata makekiyar haramtacciyar matatar man fetur a jihar Delta. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta na runduna ta shida sun lalata wasu tankuna ko kuma tukwane guda takwas da ake amfani da su wajen tafasa ɗanyen man fetur na sata da kuma rijiyoyin ajiyar ɗanyen man guda 14 wanda aka kiyasta za su kai lita 200,000 da kuma lita 90,000. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya ce dakarun sun samu wasu bayanan sirri ne a ranar Laraba, inda suka yi diran mikiya a wurin da ake gudanar da aikin makekiyar matatar man fetur ɗin a yankin Ogboko da Atu a cikin ƙaramar hukumar Warri ta Kudu. Ya ce ɓarayin man fetur ɗin sun tsere sa'ilin da suka hangi dakarun sojin na tunkarar su. A cewarsa an lalata haramtacciyar matatar man, wato matatar man fetur ɗin, a bisa tanade-tanaden aikin da dakarun atisaye na Operation Delta Safe. Wasu ɗaliban jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Akwa Ibom sun gudanar da zanga-zanga a cikin makarantar akan zargin cin zarafi ta hanyar lalata da razanawa da suka ce malaman suna yi musu. Jaridar Punch ta rawaito ɗaliban da suka fusata, akasarinsu mata, na neman shugaban jami'ar Farfesa Charles Esimone ya ba da damar sakin rahoton ƙorafi da aka shigar a gaban Farfesa Obi Oguejiofor wanda ya shafi malamai da dama. Sun kuma aike da ƙorafi ga gwamnatin tarayya da ta shiga tsakani akan zarge-zargen da suka gabatar, inda suka jaddada cewa ɗalibai da dama na cikin matsanancin ƙunci a makarantar. A martaninsu, wasu daga cikin malaman jami'ar da suka yi tsokaci a cikin sirri sun shaida fargabar cewa muddin Ba a ɗauki mataki ba, ɗaliban za su ci gaba da fuskantar cin zarafi da ke tagayyara rayuwarsu. A nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa alƙalaman marasa aikin yi a Najeriya na raguwa a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar da rahoton da ke bayyana cewa an samu ragin matasa da ke fama da rashin aikin yi da kusan kaso 4.1 cikin ɗari a watanni 3 na farkon shekarar da muke ciki ta 2023. Alƙaluman rashin aikin yi a baya sun kai maki 33.1 a cikin ɗari a rahotonta na ƙarshe da ta fitar a ƙarshen shekarar 2022. Hukumar ta NBS kafin wannan lokaci ta ce za ta yi amfani da dabarun fasahar zamani wajen tabbatar da haƙiƙanin alƙaluman ma'aikata da kuma marasa aikin yi a faɗin Najeriya. A lokacin ƙaddamar da sabon tsarin fasaha a Abuja, NBS ta ce sabbin alƙalumanta za su yi gogayya da irin waɗanda ake gani a ƙasashen Turai wajen sahihanci. Shugabannin ƙungiyar BRICS ta wasu ƙasashen duniya masu bunƙasar tattalin arziki sun gayyaci ƙarin ƙasashe domin shiga cikinta, domin ƙara ƙarfin ƙungiyar. Ƙarin ƙasashen da ƙungiyar ta gayyata sun haɗa da Masar da Saudiyya da Iran da Argentina da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Ethiopia. Ana sa ran Saudiyya mai arzikin man fetur za ta yi tasiri sosai a cikin ƙungiyar, musamman ma wajen rage ƙarfin amfani da dalar Amurka da ma ita kanta Amurkan a harkokin kasuwancin duniya. Ƙasashen duniya 22 ne, ciki har da huɗu daga nahiyar Afirka, suka gabatar da buƙatar su ta shiga cikin ƙungiyar. A watan Janairu ne dai ƙasashen shida za su zama mambobin ƙungiyar na dindindin. Batun faɗaɗa ƙungiyar ne ya mamaye kanun abubuwan da taron da aka tattauna gabanin taron da aka yi a Afirka ta Kudu. Wasu daga cikin sharuɗan shiga ƙungiyar sun haɗar da yin biyayya ga dokokin kare haƙƙin bil'adama da kuma takunkumai. Dukkanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar biyar sun yi maraba da sabbin ƙasashen da suka samu zarafin shiga cikin ƙungiyar. A nan kuma kamfanin dillancin labarai na Nijar ANP ya ce ambaliyar ruwa ta kashe mutane 32 a cikin watannin baya-bayan nan. Yankin Tawa da ke kudancin ƙasar ne matsalar ta fi ƙamari, inda mutane 12 suka mutu, sai Maraɗi mai mutum 10 da Zinder inda mutane shida suka mutu, kamar yadda ANP ya ruwaito daga ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Sai Tillaberi mai mutum biyu da kuma Yamai da Diffa masu mutum ɗaiɗai. Rahoton ya ce mutum tara daga ciki sun mutu ne bayan da gidajen da suke ciki suka rubta, a yayin da 23 suka mutu sakamakon nutsewa a cikin ruwan. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake samu cikin tsakiyar kowace damuna na haifar da ɓarna mai yawa a ƙasar. To a Juma'ar nan ne aka buɗe gasar karatun Alƙur'ani ta duniya karo na 43 a ƙasar Saudiyya, inda gwarazan gasar za su samu kyautar riyal miliyan 4, ke kwatankwacin naira Najeriya miliyan 800. Gasar Alƙur'ani ta duniya ta Sarki Abdulaziz, wacce ta ƙunshi tsantsar hadda da kuma tafsiri, za ta gudana ne a masallacin Harami da ke birnin Makka, inda mahaddata 166 daga ƙasashe 117 za su shafe tsawon kwanaki 11 suna fafatawa. Ministan harkokin Musulunci na ƙasar Saudiyya Abdullatif Al-Sheikh Ya sanar da cewa a ƙarshen gasar, wacce ma'aikatarsa ta shirya, wanda ya zo na ɗaya zai samu kyautar kuɗi naira wato riyal 500,000, kwatankwacin naira miliyan 100. Al-Sheikh ya ce a watan Maris na shekarar nan ma'aikatar ta gudanar da gasar haddar da tafsirin Alkur'ani na cikin ƙasar, inda gwarazan suka samu kyautar riyal miliyan 3.3, kimanin naira miliyan 660. Ya ce mahaddata su 3,000 ne suka shiga gasar, inda daga cikinsu maza 58 da mata 47 suka kai matakin ƙarshe. A ƙarshe aka zaɓi mutane 18 takwas daga kowane jinsi a matsayin gwarazan shekara na ƙasar. To daga fagen wasanni kuma, kociyan Liverpool Jurgen Klopp ya ce ɗan wasan gaban ƙungiyar Mohamed Salah zai ci gaba da zama a Liverpool duk kuwa da sabbin raɗe-raɗin da ake yi na cewa zai koma buga gasar Saudi Pro League. An ruwaito cewa Al Ittihad na zawarcin ɗan wasan gaban Masar ɗin mai shekaru 31, wanda ya koma Liverpool daga Roma a shekarar 2017. Da yake magana gabanin wasan da Liverpool za ta buga da Newcastle a ranar Lahadi mai zuwa, Klopp ya ce Salah ya jajirce 100% ga ƙungiyar. Liverpool ba ta son sayar da ɗan wasan, wanda ya rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniya ta shekaru 3 a bazarar da ta gabata, kuma za a rufe kasuwar musayar 'yan wasa a ranar 1 ga watan Satumba. Salah ya fara buga wasanni biyu na Liverpool a kakar wasanni ta bana, duk kuwa da cewa ya nuna rashin jin daɗin yadda aka sauya shi a wasan da suka tashi kunnen doki da Chelsea, kafin ya ci ƙwallo ɗaya a wasan da ƙungiyar ta doke Bournemouth. Ya zira ƙwallaye 187 a wasanni 307 da ya yi wa Liverpool, kuma ya lashe gasar zakarun Turai da Premier League da FA Cup da League Cup da FIFA Club World Cup da kuma UEFA Super Cup a Anfield. Crystal Palace na shirin yin caca a kan ɗan ƙwallon Belgium Eden Hazard ta hanyar baiwa tsohon ɗan wasan gaban Chelsea da Real Madrid mai shekaru 32 kwantiragin shekara guda, duk da matsalolin rauninsa, inji jaridar Football Transfers. Brentford ta sanya farashin fam miliyan 80 a kan ɗan wasan gaban Ingila mai kai hari Ivan Toney, a yayin da Arsenal da Tottenham suka nuna sha'awar ɗaukar matashin ɗan mai shekaru 27 a watan Janairu, da zarar ya kammala wa'adin watanni 8 da aka dakatar da shi saboda karya dokar caca, inji jaridar Times. Arsenal na gab da kammala yarjejeniyar ɗauko aron ɗan wasan bayan Real Sociedad mai shekaru 26 Kieran Tierney tsawon kakar wasanni guda, inji jaridar Athletic. Ƙungiyar mai inkiyar Gunners ta cimma yarjejeniyar sayo ɗan wasan gaba na Monaco da Amurka mai shekaru 22 mai suna Folarin Balogun a kan fam miliyan 45, gaba ɗaya har da duk wasu kunji-kunji, inji jaridar RMC ta ƙasar Faransa. Manchester United na ma tana dab da amincewa da wani kwantiragin shekara guda da Jonny Evans mai shekaru 35 a wani mataki da ka iya sake taso da shakku a kan makomar takwaransa ɗan baya Harry Maguire mai shekaru 30 a Old Trafford bayan gudanar da wani bincike na cikin gida, inji jaridar Telegraph. Wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Albania da ba a bayyana sunanta ba tana sha'awar ɗaukan ɗan ƙwallon gaba na Manchester United Mason Greenwood mai shekaru 21, bayan kulob ɗin da ɗan ƙwallon sun cimma matsayar cewa ɗan wasan zai iya barin Old Trafford bayan kammala wani bincike na cikin gida, inji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.